الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai tsohon tarihi, masallacin da ake ta yaɗa sunna a cikin wannan gunduma ta Rigasa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara albarka a wannan masallaci da wannan unguwa baki ɗaya. Muna addu'a kwamititin na farko waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu rasuwa na wannan masallaci, Allah ya ƙara jaddada rahama zuwa gare su. Waɗanda suke raye, Allah ka ƙara musu juriya da haƙuri wurin ɗawainiyan wannan harka na masallaci. Malumma da ke gabatar da karatuttuka a wannan masallaci, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka rasu, Allah subhanahu wataala ka yi musu rahama. Attajirai masu ba da gudunmuwa domin rayuwar wannan masallaci, Allah ka ƙara wa dukiyarsu albarka don tsarkin sunayenka. Munasaba ce ta haɗa mu a yau, dama wuri ne kuma na karatuttuka, amma munasaba ta faɗo na auren ƙanwanmu, watan yarinyar ɗaya daga cikin malamanmu, Fadilatu Sheikh Tahir Umar Hassan, yarinyar shi Sumayya Tahir Umar Hassan, wanda za a gabatar da ɗaurin auren gobe a nan da azahar. To munasabar haka yasa za a gabatar da muhadara a daidai wannan lokaci domin tunatar da 'yan uwa saƙon Alƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Ar-Rahman, ni da nake gabatarwa, kamar yadda wasu suka sani, ina ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Tahir kimanin shekara 30 ko abin da ya kama da haka. Kuma zan gabatar da ɗaya daga cikin 'yan uwa, shi ma ɗalibi ne ga Fadilatul Sheikh Tahir Umar Hassan, kimanin irin shekarun da na faɗi, wanda za mu gabatar da Malam Muhammad Amin Isa. A tare da shi akwai Alaramma Faisal Abu Rufaida. Alaramma, ka zo ka fara karatu kafin tasowar watan Ustaz Muhammad Aminu Isa.
Wancan ne speaker.
Kada su maka yawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya nuna mana wannan yini mai albarka a cikin wannan farfajiya mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah mai girma, ɗaya daga cikin wurare waɗanda suke mafiya ƙima da daraja a wurin Allah subhanahu wata'ala a kowane irin gari. Munasabar wannan zama, kamar yadda muka sani, malam mai gabatarwa ya riga ya faɗe shi, aure na ɗaya daga cikin ƙanne da Allah ta'ala ya azurta mu da su daga wajen babban malaminmu, kamar yadda malam ya faɗa, kusan kimanin shekara 30 ko wani abu mai kama da haka wanda muke tare da shi. Lallai wannan kujera ba kujera ce da ta dace a ce ni ne zan zauna a kai ba, sai dai da kyau umarni ne na shugabanni na, sai na zauna domin mu ɗan tattauna kafin ƙarasowar malam. Abin da nake so in yi amfani da shi yanzu shine malam ya karanta mana wata aya mai mahimmanci. Idan muka kalli ayar, daga cikin darussan da ya kamata mu ɗauka a ciki shine duk lokacin da ka roƙi Allah subhanahu wata'ala wani abu na ni'imarsa kuma ya yi maka, to abin da ya dace da kai shine kai masa godiya akan wannan ni'ima. Ka nemi Allah subhanahu wata'ala ya baka ɗa nagari, ya baka kuma ya sanya maka hannu wajen tarbiyyan wannan ɗan, to lallai ya cancanci ka gode masa. Jama'a, tun kafin ma ɗan, Allah subhanahu ta'ala ya baka wasu abubuwa na ni'ima ne waɗanda suke ni'ima ne lalle masu yawa wanda ya cancanci ka gode masa. Kuma dama ya gaya maka cewa wa idh ta'azzana rabbuka
وإذ تأذن ربك لئن شكرتم لأزيدنكم
Na'am.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Kaga Allah subhanahu ta'ala ya riga ya gaya maka ko wani sharadi idan ya maka kyauta, kyautan nan ta lafiya ce ko ta lokaci, ni'ima ce ta kuɗi ko ta haihuwa ko ta matar ma, samun matar, ka samu mata ta gari, ita kanta ai kyauta ne ba ƙarami ba ko? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cikin ni'imomin da Allah subhanahu wataala zai ma dan adam shine daga cikin su akwai ya baka gida mai yalwa wanda za ka yi abin da kake so a cikin shi cikin kwanciyar hankali ba kunci. Ya baka abin hawa wanda ba zai riƙa tutsu da kai ba, ba zai riƙa lalace maka a hanya ba, faci ba zai riƙa damun ka a hanya ba. Na gaba ya baka mai mata ta gari wanda in ka kalle ta za ka ji farin ciki, in kana cikin ɓacin rai za ka samu kwanciyar hankali. Idan ka fita kana da yaƙinin ka bar matarka a gida mai amana ce, ba za ta ci amanarka ba. Idan ka bar dukiya za ta kula maka da dukiyanka, ba za ta yi almubazzaranci da dukiyarka ba. Kaga wannan ni'imar Allah ce. To sai ya ce to la in shakartu, akwai wani sharadi idan kuna so ku samu ƙari, ga sharaɗin nan Allah ya ba da ko, la in shakartu, in har kun yi godiya, la azidannakum. Allah ce ni kuma zan ƙara muku. Kila kana da mata ɗaya, sai ita kuma Allah ya baka ya hore maka kuma ita. Dan Allah bai hore maka mata ba sai ta zame maka fitina, ka rasa yanda za ka yi. Wata rana a ganka ka zo sallan asuba da blouse a jikinka, kai ka ɗauka jallabiya ce saboda masifarta. Ka ce a gyara can an ɓata can, ka in ka gyara can a ɓata can. Amma sai Allah ya hore maka ita, in ka gitta kara ba ta tsallakawa. Lalle ya kamata ka gode masa.
To in ka gode masa sai ya ce la azidannakum, ni kuma zan ƙara muku. Sai a ƙaro maka ta biyu, sai ya zama ta ma fi ta farkon. Da za ka ƙara godewa sai a ƙara maka. A watakila ba ta nan ma Allah zai maka ƙarin ba, da ka gode masa sai ya baka ‘ya'ya kuma na gari, waɗanda in suka wuce sai ka jana kai, ai ‘ya'yan wani ne, Allah dai ya ƙara musu albarka. Wanda in suka ji ka ce ƙoƙari suke su ji me ya damuwarka ya baba. Amma wallahi idan Allah bai taimake ka kana gode wa Allah akan ni'imarsa ba, sai ya baka, sai kai na ganin kai almubazzaranci, ya baka matar sai ka kasa tsare ta, sai ka ce to wannan ai mata ce da aka bari in siyo mata kaya na shigar banza, duk da Allah ya hana, ina so ne ta sa gyale ki fita saboda jama'a su kalli dirinki a san cewa ni ne Alhaji wala, ni nake aure da wanki. A za haka muke ko? Akwai ta gaban mota wannan za a fita sai an sha kwalliya. Shi yasa wani malami ya ce da yawa muna aure ne ba muna aura ma kanmu ba ne, muna aura ma abokai ne da mutanen mu. Ma'ana kakan auri matar da wai in ta fito anguwa za a ce kai ai wani ya darje. Ko da kai baka yi ba ta yi maka a ranka ba, in dai jama'a za su ce ta yi shikenan. A'a, idan ka auri wadda ta yi maka a rai shikenan magana ta, ko da san samu ma ya zama bata ma kowa ba, ba ka huta da tsaro ba. Amma Allah su ta'ala ya ce mana kada mu bar matan mu su wannan mugun fitar, sai ka ce kai a'a baka gode masa. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Na'am, wa aqimna salat.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Wannan aya duk da cewa asalin maganan ana ba mu labari game da Ahlul Baiti, wato mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma duk da haka akwai da yawa umarnin da akan bayar sai ka ji an yi magana da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi sallam, amma ma'anarta asali za mu ɗauko ta mu ba mata da me da kawunan mu. Daga cikin irin wannan Allah subhanahu wa ta'ala farkon wannan suran ya ce ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Ya isa haka. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsoron Allah, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Kaga wato mu ne yanzu maganar mu ne za ta dawo kanmu, mu ɗauke ta. An gaya mu manzon Allah ina ga mu. To in an gaya ma ahlul baitin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidajen ku ko wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kada ku riƙa fita irin na jahilai. Mai jahilan farko shine irin wannan fitan. Man azidin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma. Ko daga cikin waɗanda ya lissafa sai ya ce daga cikin su wani sa'un kasiyatun ko kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun ru'usuhunna ka asma'il bukhtil ma'ila la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Ce wasu mutane ne, manzo Allah ce ni ban gansu ba, ban zauna tare da su ba, amma waɗanda Allah ya matsawon kwana nan gaba za su gansu, mu muna ganin su. Ko ba haka ba ne? Sun sanya tufafi amma tsirara suke, irin kayan da muke sanyawa yanzu. Wani kayan idan aka sanya shi ya fi sanyawa ma hankalin ɗa namiji ya karkata zuwa ga macen fiye da ta fito tsirara. Don da za ta fito tsirara abin da za su zama cewa Allah sarki mahaukaciya ce, mata a zuwa lulluɓe ta. Amma yanayin kayan da take ta sa da yawa su ma waɗanda suka ƙirƙiri kayan sun ƙirƙire shi ne don a sanya shi a gida a jawo hankalin ɗa namiji kawai, ba su ƙirƙire shi don sunan kwalliya don fita anguwa ba. To amma sai ga mutum shi ya siyo ma matar shi kuma ya sanya ta sa wannan kaya, an fita ana yawo a anguwa wajen cin abinci, wajen hawa lilo, har ma an ba gan shi ba shi yake dagawa, a Alhaji wane, ai ni da madam ne, ni da first lady ne, wai yana so sai ka ganta. Ma'ana shi bai da kishin ta kwata-kwata. Yanzu wannan yana nuna ya gode wa Allah? Wannan ba godiya ga Allah ba.
Wala in kafartum inna azabi la shadid. Allah ce idan kuka kafirce, wani irin kafircewa? Kuka kafirce wa ni'imar Allah subhanahu wataala. Ko ba haka ba ne? Shi yasa Allah yana nuna mana aikin gode wa Allah, kin yin amfani da abin da Allah subhanahu wataala ya baka, nuna kafircewa Allah ne. Shi yasa a wani wuri yake cewa daraballahu matsalan qaryatan.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها.
Na'am.
يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله.
Me ya musu?
فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Na'am. Wata al'umma ce Allah subhanahu wataala ya sanya ta kanat aminatan mutma'inna, ya ba su zaman lafiya, ya ba su aminci, ba tashin hankali, ba kidnappers, ba Boko Haram, ba bandit, ba kowa, suna zaune cikin aminci. In kai shuka ƙasa mai kyau, ta fitar maka da me? Ta fitar muku da 'ya'ya masu kyau. Komai alhamdulillah. In ya je kasuwa yanda ya buƙaci riba haka Allah ke bashi. Ya ce mata, Allah ya bashi. Ya ce fara, Allah ya bashi fara. Doguwa, Allah ya bashi doguwa. Ya ce siririya, ya samu. Komai yake nema. Amma menene sakamakon da suka yi bayan ni'imar? Fa kafarat bi an'umillah. Sai suka kafirce wa ni'imar Allah, suka ƙi tasarrufin wannan dukiyar da Allah subhanahu wataala ya ba su, wannan amincin da Allah ya ba su, maimakon su godiya wajen bautawa Allah subhanahu wataala, me suka yi? Fa kafarat bi an'umillah. Sai suka kafirce wa ni'imar nan da Allah ya musu. Jama'a, ni da kai mun duba wani irin ni'imomi guda nawa Allah subhanahu wataala ya mana. Yanzu ka taɓa tunani wannan hancin da kake shakan iska, ko ka san wani yana nan da hancin amma sai an sa mai oxygen, baya iya shakan iska? Makaho da baya gani, babu wa'annan ƙwayoyin idan ne a idan shi, amma baya gani. Kurma da baya ji, baka kalli kunnuwan shi akwai kunnuwan ba? Daga cikin ni'imomi masu yawa, daga cikin abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya bai wa ɗan adam shine akwai ji da gani da tunani. Ko ba haka ba ne? Akwai ji da gani da tunani. Amma wani yana nan da hancin yana shakan iska, amma baya iya gane wari da kamshi, duk ɗaya ne a wurin shi. Wani ga idan, wani idan nashi ma yafi naka girma kwala-kwala, sai ya kaman hararan ka yake, amma wa ma'azalika malam baya gani. Wani ga fatun kunnuwan da ƙofofin kunnuwa, amma baya ji. Ni'ima ce Allah ya maka kai. Shi yasa a wani wuri Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Bawan Allah dan uwa a musulunci, Allah ya ce da za ka yi ƙoƙari, da za ku yi ƙoƙarin ƙididdige ni'imomin da Allah subhanahu ta'ala ya muku, la tuhsuha, ba za su iya ƙididdiguwa ba. Ba za ka iya lissafawa ka ce ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. Kamar yadda na faɗa yanzu nan ko? Yanzu nan za ka sa nama a bakin ka, ka cire ka sa kifi sai gane kowanne test ɗin shi daban. Amma wani yana nan shi da goruba da nama duk ɗaya, baya ganewa, da zuma da maɗaci duka ɗaya ne a bakin shi. Kuma ga harshen yana da shi kamar yadda kake da shi. To amma sai Allah kai ya bambanta maka naka da nashi. Mahaukaci jama'a babu ƙwaƙwalwa ne a cikin kanshi, amma kai ka san wuta ba za ka taka ba, shi kuma in ya ga wutan ma sai ya shiga sai an kama shi. Wato mu gode wa ni'imar Allah subhanahu ta'ala, mu yi ƙoƙari duk abin da Allah ya ba mu ni'ima mu gode masa. Malam ya ce a dakata, kamar yadda na faɗa muku dama ɗalibi ne daga cikin ɗalibai kawai aka ce in zo kawai, kamata ya ce nan ɗan karanta wata aya ma in sauka, sai aka ce dai ɗan ce wani abu. Ga kuma lokacin yayi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure karanci ne na ilimi daga gare mu, Allah muke roƙo ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, dan uwa Malam Muhammad Amin Isa, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, Allah subhanahu wataala ya sanya a cikin mizani.
Kuma muna tawassuli da ayoyin da Alaramma ya janyo, malam ya fassara mana su. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin wannan aure da za a yi. Mu ma auren mu Allah subhanahu wataala ya ƙara sanya masa albarka don tsarkin sunayensa. Insha Rahman, akwai ɗaya daga cikin malaman mu da shi ma ya samu halarta, Malam Umar Aliyu, wanda aka fi sani da Ra'is, ya samu bullowa, shi za mu gabatar a yanzu insha Rahman. Shi ma ɗaya daga cikin malamanmu ne tun da daɗewa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya saka masa alkhairi. Allah ran kana ya karanta wasu ayoyi kafin ƙarasuwan malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan yammaci na yau Juma'a. Idan ban manta lissafi ba, kamar 21 ne ko ga watan wato Zulqa'ada, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Na'am? 20 daidai? To, 20, wanda ya daidai da 8 ga watan 5 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2026. Allah ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, munasaba ta wato wance muhadara, munasabar aure da za a yi insha Allah ta'ala gobe Asabar, wanda a wannan masallaci za a ɗaura ɗaya daga cikin 'ya'yanmu, ko in ce jika. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a wannan aure da za a gabatar. Ɗan uwa Malam Amin ya gabatar da muhadara wanda inda dai ba dan wato kada a ce ba a ce komai ba kuma da bai kamata ni in ce wani abu ba. Duk da akwai mai muhadara ma na hango shi, Allah ya sa ya zo yanzu, dama ana ɗan riƙewa ne kafin ya zo. To ƴan uwa, ni ban san ma me zan ce ba, illa dai in ce kawai mu ji tsoron Allah. Ina ga in na faɗa haka ai na yi wa'azi. Alal aƙalli ko da ban iya faɗar wani hadisi ko wani hadisi ko wata aya ba, kaɗai na ce mana mu ji tsoron Allah. Wallahi ina ga yayi, ba za a ce ban yi wa'azi ba. Don haka a cikin dukkanin al'amuranmu mu sanya Allah a cikin al'amuranmu. Face wannan aure da muke yi, to mu sa Allah a ciki. Ya zamo muna yin duk abin da za mu yi don Allah. A matsayin na cewa mu mazaje ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Ta isa Alaramma. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Mazaje su ne tsayayyu akan mata, su ne jagorori. Me yasa? Saboda falalar da Allah ya masashi akan sashi da kuma abin da su suke ciyarwa na daga dukiyoyinsu. Domin a lokacin da kaga wata kana son ta, bayan ka nemi izini an baka, bana tunanin idan ka je taɗi ita ce za ta baka kuɗi ka dawo da su. Irin ɗan kyautar da ake, bana tunanin ita ce za ta yi maka, kai ne za ka ba da misali. Sannan in an zo akan abin da ya shafi kaza da kaza da kaza da kaza, abin da ya shafi musamman dai babban ma shine sadaki. Na san ba ita ce za ta biya sadaki ba, kai ne za ka biya. Wa bima anfaqu min amwalihim. To wannan kuma kada ya sa an baka baiwar Allah, an ɗauko ta daga gidan iyayenta mai gata, cikin iyayenta, cikin ƴan uwanta, aka tuge ta daga cikinsu. Rayuwar da ta saba yanzu za ta samu wata rayuwar da ba ita ta saba gani ba, sai kuma ka zo ka zalunce ta, ka ci amanarta, ka cuce ta, to ka sani Allah ba zai barka ba. Wallahi ta'ala, ko da kai ba, ma'ana kai baka haihu ba, mina ko da ba za a kwatanta irin abin da kai ma kai akan ƴaƴanka ba, to ka sani dai alhaki yana nan, kuma ranar alkiyama sai Allah ya fitar mata da haƙƙinta. Ko ba ita kaɗai ba, face iyayenta da ka cuce su, ka ɓata musu rai ta sanadiyan kuma ba akan gaskiya ba, to ka tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala zai fitar musu da haƙƙinsu. Da haka ‘yan uwa, duk wanda ya san akwai ‘ya'yan wasu a hannu a ƙarƙashinsa, ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, to ya tabbatar da cewa wajibinsa ne ya kiyaye haƙoƙinsu da ke kansa, ya kare mutuncinsu. Kada shi da kansa, akwai wanda yake marin matarsa, ya zazzage ta, ya ci mutuncinta. Akwai masu yin haka, wai suna mantawa da cewa akwai Allah ne? Allah subhanahu wata'ala yana nan. Duk mutumin duk abin da kai, Allah subhanahu wata'ala ba zai abin nan ba, dan kana ganin kila kai kafi ta kaza, kafi ta kaza, kai ko da ko kai kowaye kai, ko shugaban ƙasa ne kai, ko gwamna ne kai, kowaye kai, Allah ta'ala yana sama da kowa. Kuma Allah subhanahu wata'ala zai ciro haƙƙin mai haƙƙi ya bashi. Saboda a fadar Allah a rubuce ke cewa wala yazlimu rabbuka ahada, Allah baya zaluntar kowa. Kai da gani kai ka san cewa lallai za a yi maka adalci. Azalimi da gani zai san cewa lallai shi kan yau ta bare masa. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Dama na gaya muku ni ba wa'azi zan yi ba, kuma ni ba mai wa'azi ba ne. Mai wa'azin ya zo, ɗan uwa Abdullahi Abubakar Giro Amatu, domin wani ɗin ya tafi. Muna roƙon Allah gafarta masa, Allah ya masa rahama. Don haka zan dakata a nan, da fatan abin da na ɗan faɗa Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa albarka. Kurakurai da na yi Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mu. Dama ni mai laifi ne, ni mai kuskure ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Malam Umar Aliyu Rais, muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Kuma yana ɗaya daga cikin iyayen amarya, sannan kuma yana ɗaya daga cikin iyayen. Muna fatan wa'annan maluma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu albarka. Muna ƙara godiya zuwa ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa zuriyarsa albarka da namun baki ɗaya. Mai muhadara na gaba shine Malam Abdullahi Abubakar Giratu, tare da shi akwai Alaramma Jamilu. Jamilu waye ne na mata suna? Na'am? Jamilu Isa. Alaramma bismillah. Zo ka fara ayoyi kafin ƙarasowan malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة، لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. صدق الله العظيم.
Ni na da nawa ko duka shi wannan ne fa? Yawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake cikin ikonsa ne da ƙaddarawarsa da kuma amincewarsa ya ainihin haɗa fuskokinmu a cikin wannan masallaci a wannan lokaci a kuma cikin wannan anguwa tamu ta ainihin Rigasa, ba don komai ba sai domin ainihin gabatar da nasiha wa kawunanmu, maƙasudi na ainihin jajiberin ɗaurin auren ƙaunanmu, wani ɓangaren idan na ce iyanmu ma dai bai yi laifi ba, wanda za a gabatar da shi gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu. Kamar yadda aka sani, kusan ƴan uwa na kusa ire-irenmu da muke tare da malam, da ana tunanin wannan aure za a shirya shi kuma za a yi shi bayan sallah. To Allah da ikonsa sai ga abubuwa sun canza. Kwatsan jiya aka tabbatar mana dai cewa auren nan za a daura shi gobe da izinin Allah, kuma lalle yau akwai gabatar da zama irin wannan. To Allah madaukakin sarki muke roƙo ya ainihin sanya dukkan albarkansa a cikin wannan aure da za a ɗaura sa, kuma dukkan wani abin da ake jin tsoro Allah maɗaukakin sarki ya kare wannan ainihin ma'aurata Ɓangaren amarya da angonta. Kamar yadda muka sani, 'yan uwa, babban malami na samu malam ya gabatar da darasi, kuma ina nan ɗan uwa Malam Umar Umar Jakir, mai bugun ƙashi ya koma tsoka, shi ma ya zauna nan ya gabatar da darasi. Wannan wani take ne, ba kowa yake fahimtar wannan ainihin lakabin nashi ba, sai mu da muka san asali, saboda wannan sarauta ce ta gidansu. Bayan da za a yi ka shiga gidan ba a baka nama ba, ko yanzu ni shaida ne, saboda gida ne na ainihin mahauta na asali. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shi ya zama mai wa'azi, da wurin shi za mu rinka zuwa muna sayan nama. To amma sai Allah ya mai da shi islamiyya. To haka Allah ya so, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alheri. So malai ya muna nasiha, musamman ya yi tsokaci akan jawo hankalinmu mu mazaji, tunda mu ne a nan, mu ya kamata mu kanmu wa'azi. Daga cikin maganganun da malam ya janyo hankalinmu, da yawa daga cikinmu muna danne haƙƙin mata. Akwai wanda zai buɗe baki ma ya ce ki duk abin da zaki. So malam ya ce Allah fa yana nan ko baya nan? Yana nan, kuma Allah yana tare da masu rauni. Sannan matan nan, addinin Musulunci ya girmama su, ya ɗaga darajarsu. Jahiliya ce, duk mutumin da kaga baya ganin girman mace, baya girmama ta, to akwai birbishin jahiliya tare da shi. Duk mutumin da yake cewa shi matan shi ba su isa ba, sarran shi yake musu, to nashimmu ra'ihatu jahiliya minka, akwai kamshi kamshin jahiliya tare da shi. Saboda alaramma, kafin zuwan Musulunci mace ba mutum bace, kuma ba ma a lissafa ta daga cikin ainihin mutane. Ita dai da ita da dabbobi da komi ɗaya take. Ana ganin ita mace ma maɓuɓɓugar fitina ce. Wannan fikira ce jahiliya qabla islam, kafin zuwan Musulunci. To amma duk musulmi mai imani, musulmi na gaske, ya san me ake ce ma iya mace. Allah Madaukakin Sarki ya gwama darajar mace da ainihin tauhidi. A bayan ƙasa kaf ba wani abin da ya kai a Musulunci mahimmanci kamar tauhidi. Shine ake so duk wani musulmi, in har ba za ka iya karɓa sunan musulmi ba har sai ka tabbatar da tauhidi. Allah ramma, Allah Madaukakin Sarki ya gaya mana: lillahi mulku samawati wal ard.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Ko kuma
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lillahi mulku samawati wal ard, ay mulku samawati wal ardi lillah. Mulkin sammai da ƙasai Ubangiji ya ce nashi ne. Ko akwai wanda zai ce da shi aka yi? Babu. Kowa ya yadda Allah ne kaɗai yake da iko a cikin wannan. Bayan nan sai Ubangiji ya ce ya khaluqu ma yasha, ya khaluqu ma yasha, tauhidin rububiyya kenan ko? Ubangiji ya ce shine yake halittar abun da ya ga dama. Nan ma duk duniya babu wanda yake da hannu a ciki. Duk duniya ba wanda yake da hannu ko tunanin shi ko shawaran shi a cikin halitta, kowace irin halitta gaba ɗaya. Shi yasa Ubangiji ya ce ya khluqu ma yasha. Allah ce shi yake halittar abin da ya ga dama. Abu na farko sai ya ce ya habu liman yasha'u inasan. Sai Ubangiji ya ce ya habu, yana ba da kyauta a cikin halittansa da yake yi. Kyautan mi? Sai Allah ya ce yana ba da kyautan ‘ya'ya mata Ga wanda yake so. Ga wanda yake so kyauta ce, hiba, kyauta irin da Allah yake so ya yi maka, ya girmama ka, shine Allah ya baka haihuwar ɗiya mace. Ko ba shikenan ba? Malamai suka ce budi'a biha tashrifan laha. Allah madaukakin sarki ya fara da ɗiya mace a cikin wannan ayar domin girmama matsayinta da darajarta. Sannan a rayuwa ma wannan a hankalce, ba nafsi ba, aqaliyan ma, duk duniya duk matsayin da mutum ya kai matsayinsa yanda ake ganin ya kai ko nauyin shi ya kai, wa ya haife shi? Wa ta raine shi? To, sanin asali, ko ba haka ba? Duk wani inda mutum ya kai kowa a shi, billahi azim ya yi lokacin da mace ce take ɗauke da shi, ita take ɗora shi ko ta hana shi. Kowa a shi, matsayi na dukiya, matsayi na shugabanci, matsayi na ilimi, to mace ce ita dai ce ta maida ka mutum. Ita ta maida ka mutum. Ita ta haife ka, ta goya ka, ta shayar da kai, har ta maida ka mutum, har ka kai matsayin da ta kai. To halittar da take da daraja irin wannan, yaya za a wayi gari a ce su ne ƙasƙantattu a bayan ƙasa? Sai dai ga mutumin da bai san abin da yake yi ba. Sai da Allah maɗaukakin sarki ya ce kyautarsa ƙiyamace yake ba wanda ya ga dama. Sannan ya ce yahabu liman yasha'u dhukur. Yakan ba da kyauta ma ga wanda ya ga dama na 'ya'ya maza. Aw yuzawwijuhu dhukuranan wa inasan, ko kuma ya garwaya ma wani. Amma dai da mace Allah ya fara. Da mace Allah ya fara. Duk matsayin mutum, har annabawan Allah suwa suka goya su? Mata suka haife su, suka goya su. Sannan a musulunci baka da wani alfahari da zaka nuna wa mace a wurin Allah. Duk matsayin ku ɗaya. Kowa ya tsaya yayi abin da ya kamata shine babba. Jahiliya ce ake danne mata a baya can a ce sabbi saukan mata, ko ba haka ake cewa ba? Wai karatun mace kai ya wuce sabbi, wa ya gaya ma? Girman ka da ita ɗaya a wurin wa? A wurin Allah subhanahu wa ta'ala. In ta ma fi ka nagarta da ƙoƙari a wurin Allah ma matarka ta fi ka. Ilan tana sallolin dare, tana azumi, kai ba ka yi, tana maka ɗa'a da inda kai daidai da inda kai kuskure, duka kai ba ka yi. To kai da ita ɗaya ne a wurin Allah? Ba ruwan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, alaramma, in ka je Suratul Nahl, Ubangiji ya gaya mana maza da mata, duk wanda ya yi aiki mai kyau shine babba a wurin Allah.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man amila salihan, wanda ya aiki mai kyau, sai Allah ya domin ya fito ma da abun a fili, sai Ubangiji ya ce min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, akwai bambanci? Ba bambanci. Wa huwa mu'minun, sharadin wa huwa mu'minun, damirin namiji ya koye ta, aw wa huwa mu'mina, wa hiya mu'mina misali, ko ita ma tana ciki. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala nuhyiyannahum hayatan tayyiba. Allah ya ce wallahi za mu rayar da kai rayuwa daddada tun daga nan duniya, kuma ranar alkiyama Allah ya ce za mu sakanka muku da mafi kyan abin da kuka aikata. Ba wani bambanci ya ku bayin Allah. Ka yi ƙoƙari ka ba matarka haƙƙinta, ita ma ta baka haƙƙinka, shine kawai zaman lafiya. Ba ruwan Allah. Duk yanda kake gani kana da dama a kanta a nan duniya, wallahi hisabi za a yi maka. Ba bambanci fa. Ranar alkiyama kowa zai amsa tambayoyi gaban Allah. Ba wanda yake da matsayin da zai ce ‘yan koransa ko ‘yan bayansa ko shi girmansa ya kai. A'a, kowa za a yi mishi hisabi. Kuma abin da kai shi za a tambaye ka. Sannan iyayen nan namu mata, alaramma, musulunci ko da ya zo an mai da su kamar ba mutane ba, kamar yadda na faɗa a ɗazu. Akwai wasu ɗabi'u wanda musulunci ya samu Ana yi wa mata ko ana musguna musu, an hana su gado ana ramba kafin zuwa musulunci. Gadansu ake yi, bayan an hana su ma gadansu ake yi. Mace ba ta da sadaki, babu ma ta'addudu zaujat. Mutum ɗaya zai haɗa mace 100 ya aje su, ya ta cutar da su, yana saida na saidawa, yana ɗaukan su kawai kamar tarika ne ko kuma ainihin urudu tijara ne. Mata ana ganin su kamar suna daga cikin kasuwanci, dukiya ta kasuwanci ta juyawa. Haka musulunci ya zo ya samu mata. Duka waɗannan abubuwa a hankali a hankali addini ya kore su. Allah maɗaukakin sarki ya samu a farkon, kafin Allah ko da ya saukar da Alƙur'ani, an samu al'ummar duniya mace ba ta da tamliki, mace ba ta ita ta mallaki ko da ƴar wayan nan ta ce ta ce ba. Haka ba aka faro. To jahiliya muke so mu koma? Wallahi yau inda za ka je asibiti wurin masu awon hawan jini, kafin ka ga namiji ɗaya ka samu mace 10 a nan suna bin layi. Duk asibitin da za ka je, na baka wannan aikin, ka je ka duba ka gani. Mafi yawa kuma mu ne maza muke sa jinin mata yana hawa. Duk rikicin da mata suke yi, hatta na kishiyoyi tsakaninsu, billahi azim asalin abin daga mu ne. Matan suna faɗi ai, ce malam ba wai ana jin tsoron a ƙara maka aure ba, wa za a ɗauko maka? Da yawa wata za ta zo kawai namiji ya koma kamar yaro. Kwanan nan wani wai aka gaya min wai son ransa yake yi ma uwar gidansa. Ya auri ƙaramar yarinya tana juya shi, ya lalata gidan shi. Uwar gidan abin ya rufe mata ma, sai suka ce ai mahaukaci ne ma. Suka ce ba a bar shi a banza ba, ya haukaci. Su ba su ganin mai hankali ne, ɗabi'un da yake musu a cikin gida. Suna zaune da shi kusan shekara 20, yanzu yana musu ɗabi'un da yaro ma baya yi. Aka gaya min, nice da hankalin shi. Yana fita ko baya fita? Aka ce yana fita. Nice to ya hau bypass ya haɗu da tirela mu gani, sannan mu gane mahaukaci ne. To kenan da gangan ne yake yi. To da yawa maza mu ne muke koyawa mata rashin adalci. Namiji zai zo da gangan, kai wani ma shi yake haɗa kan matansa, ya je ya ba wannan wani labari, ya zagaya, shi zai koma munafiki tsakanin matansa. Ya za ya zauna lafiya? Sannan ga rashin adalci, ga danniya na ɓangarori. Matan nan duka naka ne, da wacce kake jin daɗin ta 100% da wacce a guri kake da ita, duka dai haƙƙinsu ɗaya ne aurenka, kai kai abin da za ka yi. Ai matan ba ɗaya ba ne ba su ma. Tun da yanzu kai ne uba, kai ne ubansu, dole ne ka san yadda za ka yi ka zauna da kowa ka ba ta haƙƙinta. To da yawa maza muna da rauni a wannan ɓangaren, tunda suna ƙasa da mu, kamar yadda malam ya ce, to ganin muke ba yanda zai yi ma, ba wanda ya isa ƙwato musu haƙƙinsu. To Allah yana nan zai muna hisabi. Allah ka tsare mana imanin mu. Saboda haka ya ku iyayenmu maza, wallahi tallahi mu mai da hankali akan wannan. Akwai wanda shi kuma samun shi bai kai inda ya kai ba, haka zai je ya ɗebo mata ya aje kuma ya sa musu ido. Ga 'ya'ya nan bai gama da lalurarsu. Wai wani hadisi da ake karantawa da wayin talauci ya matsa ma nan ba ka ƙaro aure, in ya ƙara matsa ma ka ƙaro aure. Ko ba ana wannan hadisin ba? Wannan ba hadisin annabi ba ne ba, ƙarya ne. Ka bari in kana da daman da za ka yi auren ta yi aure, shine magana na gaskiya. Ka ba su haƙƙinsu. Allah ka tsare mu na imanin. Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki nauyin matan nan duka ya ɗora akan mu alaramma. Abu na farko, abubuwan da musulunci ya kora na jahiliya, Allah ya hana a gaji mata. Ubangiji ya gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها.
Yayi daga nan alaramma. Allah madaukakin sarki ya ce baya halatta a gare ku ya ku mazaje ku gaji mata. Gadantu ake yi lokaci in mutum ya mutu ya bar mata uku, tumaki uku, sai ya ce ya bar dabbobi shida kenan. Suna cikin kayan gado, haka za a raba su. Sai Allah ya haramta wannan. Allah ce masu imani wannan bai cincice ku ba. Mace ba ta iya ta mallaki wani abu ta ce nata ne. Shi ma Allah ya hana. Ubangiji ya ce lirrijali nasibun.
للرجال نصيب مما ترك.
Lirrijali nasibun mimma.
للرجال نصيب
mimma kasbu.
مما من وللرجال نصيب مما اكتسبن.
Allah rama ya fi ni gaskiya ko? To bismillah, karanta ayat da kyau mu ji.
Ko ka tsorata ne? To sai ka kawo ta ko kuma mu tsaya nan.
وللرجال نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله.
Allah rama bai yadda da ayan nan ba, ko da dai mallam yayi magana, amma dai ayan nan ka duba ta ba haka take ba. Ina Faisal? Yawwa.
للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن.
To a gurguje, lokacin mu ya kare, ga malam tsaye. Abinda saƙon da ayan take ɗauke da shi, madaukakin sarki ya ce maza suna da ainihin menene? Suna da haƙƙin su su mallaki abinda su suka nema, min maktasabna. Su suka nema suka samu, nasa ne suka mallaka. Walin nisa nasibun min maktasabna. Su ma mata suna da daman da za su nemi abu su mallake shi, mallakin su ne. Su ma a bar musu kayan su. Allah ya ce a bar musu kayan su ta bakin wasu ko? Haka ayar da ka fara karantawa, maganan da Allah ya ce a daina gadan su, nan ma kuma Allah ya ce a ba su gado. Lirrijali nasibun mimma
للرجال نصيب مما قل للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
mimma tarakal walidani wal aqrabuna Allah subhanahu wa ta'ala ya kalli yanda ake danne haƙƙin mata. Gabanta mahaifinta ya rasu sai dai ta zama ƴar kallo, gabanta mijinta ya rasu sai dai a kwashe komai a ƙyale ta. Sai Allah ya ce bai yarda da wannan ba. Lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Ko Allah madaukakin sarki ya ce maza kuna da rabo, haka ne, daga cikin abin da iyaye ko ƴan uwa na kusa suka mutu suka bari. Haka su ma mata suna da rabo abin da iyayensu suka mutu suka bari ko ƴan uwansu na kusa. Sai madaukakin sarki ya ce mimma qalla minhu aw kasura, dukiyar ko ƴar kaɗan ce ko mai yawa ce, a gutsura a bata haƙƙinta. Sai Allah madaukakin sarki ya ce shi ya raba. Rabo ne wanda Allah subhanahu wataala shine wanda ya raba wannan rabon. Kenan Allah ya kwato ma mata haƙƙinsu a nan. To bayan nan da aka zo magana aure, da haka kawai a jahiliya mutum zai kama mata kawai je kamfin ɗinta ya aje ta kawai. Ba maganar sadaki ko iyayenta ko wani abu ake yi ba, a'a, ba haka ake yi ba. To mu a musulunci sai Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wajabta mana cewa ba yanda za a yi ka ji daɗi da wata mata ka zo da ita ka aje ta har kai ma sai aljihunka ya motsa. Domin a nuna maka me muhimmancin abin da ka je ka ɗauko. A jahiliya haka kawai ake kama mata fa. To a musulunci sai Allah subhanahu wata'ala ya ce dole ne kafin ka je ka zauna da wata mata ko ka ainihin ji daɗi da wata mata, maɗaukakin sarki ya ce sai aljihunka ya motsa, sai ka ba da sadaki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa atun nisa.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Yayi Allah subhanahu wata'ala ya ce mata kam kafin ka auro yarinyar nan ko matan nan ka kawo ta, ka ainihin lissafa mata sadakin ta ka miƙa mata. Wannan shine musulunci. Ba haka kawai ba, ba haka kawai a titi za a kama mata ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ba su sadakin su. Ba nan matsalan ta ƙare ba alaramma. Bayan ma in ka auro ta ka biya sadaki, ka gama duk abin da ya shafi sadaki da duk wani abin da za ka yi mata za ya ɗaukar shi sadaki ne. To ana gama wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya ce har yau kai Allah ya ɗora ma neman inda za a zauna. Kai ne da haƙƙin neman gida. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce askinuhunna.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم.
Ya isa daga nan, ba mu da lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ɗauki nauyin wurin zama inda za a zauna ya ɗora kan ango. Ko ba haka ba? Za ka haɗu da amarya yanzu ka ce to amarya gini kika yi ko haya kika kama?
Matsala ta ce? Me ya zame ta da wannan? Ba aikinta ba ne. Akan ango, ango ne yake da wannan. In ji wa? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya ce askinuhunna min haisu sakantum, ku zaunar da matan nan ta inda kuke zaune. Nan ma sai Allah ya ce min wujidikum, gwargwadon ikonku. Har irin gidan da zaka zaunar da ita sai da Allah ya magana a kansa. In kana da daman da zaka gina mata gida cikakke, haramun ne ka cunkushe ta ciki da falo, saboda Allah ya ce min wujidikum, ko ba haka ba? Wai don kai kawai ka ce ai rayuwar duk maleji ne, Allah ya fi ka sani abin da yake hannunka. In ka cusa ta ciki da falo ko ciki ɗaya, ka saba wa Allah, sai Allah ya tambaye ka. In ko ba haka ba, Allah ba zai ce min wujidikum ba, ko kuwa? Ai Allah ya san ƙarfi na da na Allah rama ba ɗaya ba ne. In dai kana da daman da zaka sake ka aje ta tawala yanda ya kamata, haramun ne ka cunkushe ta da ita da 'ya'yanta. Yanda wasu mutanen mu suke haka, kaga mutum da yara har 'yan mata, wai kwanan nan wani wai ta ciyo shi ciki da falo yake a karwakan lawo. Wallahi haka ya daɗe tsakiyar ƙofar tsakiyar kowace mata ya mata ɗaki ɗaya haka. ‘Ya'yan kuma ga su ƴan budare yana da su. Duk ranar da yake ɗakin nan ya tattara ‘ya'yan su je wancan ɗakin. Wani irin masifa ne wannan? Allah ka tsare mu na imanin mu. Ba nan shari'a ta tsaya ba Allah ramma, an ba ta sadaki. Allah ya faɗi irin gidan da ya kamata a aje ta, sai Ubangiji ya ƙara leƙowa wani irin abinci ake ba ta Allah ramma. Liyunfiqu
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi. Ubangiji ya ce kowane daga cikin ku ango ka ciyar da amaryarka gurgudun samunka, shine min sa'atihi, ko ba haka ba? Kina abincin ma akwai wanda Allah yake so a bata. Wasu maza abin da suke buhun masara ake zuwa alaram, wanda ba su suke nan ba, a niƙe shi a mai da shi gari. In ya wani namiji ya jingine shi, to mace ba ta isa ta mai magana ba, zai ya gare. Kai dai mugu ne wallahi. Shi ne maganan gaskiya, in ma ba a gaya ma wannan ba an ƙyale ka ne. Yaya za ka zo ka haɗa su da buhun masara kullum, su ci da safe, su ci da rana, su ci da daddare? Wallahi akwai irin waɗannan maza. Ko doki ka ɗaure ka bashi abinci ɗaya, fi sabilillahi, balle matanka. Da yawa akwai in ka ji wata mata tana baka labarin mijinta, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai hankalinka ya tashi. Wani irin mutum ne wannan? Ubangiji cewa li yunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, ko ba haka ba ne ba? Kowane ku ya ciyar da matarsa gwargwadon samunsa. Yanda maganar zama haka, in kana da halin da zaka sawo wa matarka buhun shinkafa ƙyar gwamnati, daga buhu sai tukunya, haramun ne a musulunci ka sau mata wannan shinkafar dattawan nan wanda sai ta reje sai ta baka ce. Na ga baba ya kalle ni, ai guri baba karatu muke. Eh, wannan shi ne ko ba shi ba ne ba? Malaman mu ne suna nan zaune, su wannan tahir suna nan, shi yasa nike karatun yanda nike so, ko ba haka ba ne ba? Eh, kuma ni giro ne dama, ko ba haka ba ne ba? To saboda haka in na yi gaba kun san yanda kuka karata da malaman angonku. Amma dai yanda maganar take, madaukakin sarki cewa yayi li yunfiqu zu sa'atin min sa'atihi. Wallahi Allah ya fi ka sanin abin da yake akawun ɗinka. Wallahi ka ciyar da yarinyar nan da ka aje gwargwadon halinka. Da yawa wasu ƴan kasuwa Allah yana karya kasuwancinsu, billahi azim, saboda zaluncin da suke ma matansu. A ɗabi'a kasuwa fa, ɗan kasuwa in yana zaune ya rinka ganin abin da yake shawa kenan. Wannan zai biyo da balangu, yana wucewa mai tsire zai biyo, yana wucewa mai kankana zai biyo bakin shago. Alal akal duk wanda ya zo sai an ɗan yanko mai wani abu, ko ba haka yake ba? Sannan akwai wasu masu shayi da ake yi, wani abin da ake duk inda ka ga mai shayi ka duba da kyau ka gani, sai ka ga mai balangu kusa da shi ko mai tsire. Wani mutum in ya je wurin mai shayi za a sa mai gwangwanin madara ko rabin gwangwanin madara, sannan a soya mishi kwai, a ɗora mishi indomi.
Ya narki abincin nan ya dawo gida. Ok, har da kayan ciki wurin mai shayi. To ka ji Malam Muktar. To saboda haka, haka zai yi ta ciye-ciyen shi. In ya dawo gida, wallahi mai ƙoƙarin ne zai ɗauki cefane ya ba matan nan 3,000 da yara uku ko da yara huɗu. Ita ɗin nan za ta yi duk abin da akwai mazajen da ba ma su aje abinci gida, kullum aunowa ake. To kai akwai wani azzalumin da ya fi ka? Ya narki abincin shi lafiya lau, ya dawo gida in ta ma gabatar mai da abincin na ya ce kai wallahi shi ni bana ban cika cin abincin dare ba, kuma ya san abin da ya ciwo kasuwa. To Allah Maɗaukakin sarki yana kallon ka. In yau mutum a kwanan baya nan jikin masallacin matasa, Malam Muktar ya sani, wurin Bala Ustaz mai shayi, wallahi ina zaune wani mutum aka soya mishi indomi, aka soya mishi kwai him da ƙyar aka cika ɗan wannan abin take away ɗin. Wallahi sai da ya miƙe zai tafi gida, ban san me ya tuna da shi ba, muna gefe muna tsaye. Ya juyo ya ce kai matan ma sun ci kaza kazansu. Ya juyo kan ɗan teburin ne ya zauna ya lashe abincin nan gaba ɗaya, ya tashi ya kuskure baki ya gaba. A nan wurin ko? To ka ji irin wannan zaluncin da maza suke ma mata. To Allah yana bin mu bashi. Li yunfiqu zu sa'atin min sa'atihi. Allah ce kowa ya ciyar da matarsa gwargwadon samunsa, gwargwadon ƙarfinsa. Sai Ubangiji ya ce la yukallifullahu nafsan wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiqu mimma atahu Allah. Allah ya san mu fa. Allah ce wanda muka dan tauye samunsa, samunsa ba mai yawa ba, to ya iya ƙoƙarin sa ya kwatanta. Ranar da aka samu riba, to da Allah tukunya ta canza. Ko ba haka ba ne ba? Ranar da aka dan samu, dan Allah iyalan ma su san yau an samu. Haka muke tsakaninmu da Allah. Mutum zai ta zuwa kasuwa kullum, in an ɗan samu jarabawan kasuwanci, yana zuwa gida zai ce mata ai yanda muke tafiya haka muke dawowa. Amma in aka samu wani juyi, ya samu wani abu, ba zai zo gida kuma ya faɗi cewa yau kuma an samu wani abu ba. Ba ma yin haka nan. Shiru, musamman wannan zamani da Allah ya buɗe hanyoyin ɓoye kuɗi na bala'i. Iyayenmu da wallahi mai kuɗi in yana kuɗi, duk wanda yake kusa da shi sai ya samu, sai ya san yana da kuɗi, saboda kuɗi a hannun suke. Yanzu kuma kuɗi sun koma nambobi, ko ba haka ba? Mutum akwai namijin da wayar shi, code ɗin wayan shi, shi ma sai ya zauna ya haddace, duk sati sai ya canza code ɗin wayan shi kan matar shi ta gane sirrinsa. Mafi yawa haka muke fa, Allah kuma yana kallon mu. Saboda haka haramun ne kana da dama da zaka ciyar da matanka abinci mai kyau ka kwantata musu. Kana da daman da zaka kawo musu lafiyayyen shinkafa, ka zo ka rinka gwara su da ainihin garin masara busasshe. Wannan haramun ne, Allah zai tambaye ka. Abu na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, Allah bai nan ya tsaya ba, sai da Allah ya duba har irin tufafin da muke sai ma matayenmu. Ubangiji madaukakin sarki ya ce walwalidatu yurdina auladahunna.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Ya isa daga nan alarama. Allah subhanahu wa ta'ala a shahid madaukakin sarki ya ce wa alal mauludi lahu, haƙƙe ne ga wanda ake haifo mishi, wanda baya haihuwa. Wa ake haifo mishi? Shine namiji. Yau da Allah ya juya abun an ce mu ne za mu haihu. Allah kiyaye. To billahi lazi wani namiji in yayi haihuwa, da yanda muke ganin namiji wai jarumi ne ko, wallahi ba mu kai mata ba. Wallahi akwai wanda in yayi haihuwa ɗaya, billahi lazi assalamu alaikum kenan, wallahi ba zai ƙara ba. Namiji zaka ga wani wai ya ɗan yi rauni, ai mai allura yana kuka. A ce kai ne zaka ɗauki ciki wata 9. A ƙaddara liman yana da ciki wata 9, zai yi hawa mambari ya muku huɗu ba ta awa ɗaya shanya ku a rana yana ta ya ayyuhan nasu.
Ba tarawih.
Balle ya zo ya ja ku ana azumi yana da wata ciki wata 9, shi zai muku asham. Zai yi mata ɗawainiya kai yara, a baka yara biyu a ce ka yi ni da su daga fitowar rana zuwa dare, mahaifiyarsu ta yi tafiya. Irin yaran nan da ake ba nono wanda ake ɗora su a fo, ka yi ni da su daga fitowar rana zuwa magariba mu ga yadda za ku ƙare. Ko ma 'ya'yanka ne, eh, ai hayaniyar yara ma kawai.
Ba karamar hidima iyayenmu mata suke yi. Mu ji tsoron Allah maza, mu ainihin yi abin da za mu iya yi akan waɗannan mata da suke hannayenmu. Kuma mace ce ta kai bata wani saba da kai ba, amma ta yanke alaka da kowa nata, ta ce yanzu ta jingina rayuwarta zuwa gare ka. Akwai shahadata ta kai wannan? Ka ɗauke ta gaba ɗaya, ka raba ta da kowa, ka raba ta da inda ta taso, ka raba ta da bi'ar da ta taso, ta je wata duniyar da bata taɓa sani ba, amma kuma ta yadda saboda soyayyar da take tsakaninka da ita. In ban da murjewar ido kuma kai za ka dawo ka cutar da matan nan, kana manta ainihin abubuwa da suka faru a baya. Wannan ba ƙaramin musifa ba ne. Na ƙarshe, ba mu da lokaci, ba mu yi magana komai akan adalci ba, shine da na yi tunanin mu yi magana a kai. Amma abu na ƙarshe, wannan maganan da zan yi, in ango yana nan ya buɗe kunnen sai ji, in kuma baya nan na ga wakilansa su kai mishi wannan kaset. Wannan yarinyar da za mu ba shi iyanmu ce, kuma ƙaunata ce a wani ɓangare, iyayenta ne. Lalle sako ya kai mishi, yarinya ce mai tarbiyya, kuma tun da aka haife ta ba mu yi shiru a kanta ba. Duk wani abin da ya kamata ana tsaye a kanta ana yi mata, kuma ta yi karatu gwargwado yadda zai gani da izinin Allah. To saboda haka ya girmama ta. Da soyayya tsakanin iyaye da 'ya'ya zai samu bar yarinyar nan a gidan da aka haife ta, da ba za ta tafi Abuja ba, za mu riƙe ta. To amma rabuwa ce wacce labudda minha, dole za ta fita. To tana da cikakken gatanta da mutuncinta da komai. Muna kira ango da babban murya ya girmama ta. Sannan in an samu saɓani, ba ma so a yi ma ɗiyarmu hukunci sai an gaya mana. A mai da abin zuwa menene? Zuwa ga ahlul amr, ahlul hal wal aqd fi nikah. Su ne wakilai, su ne Allah ya ce in an samu saɓani fa ba su a aika min ahliha wa min ahlihi. In an haɗa da izinin Allah, duk yanda ake ganin matsala ta girma za a warware ta. Wasu abubuwa da ake ba na dama yanzu, mafi yawa mazanin mu zuciya a wuya take. Mutum bai tsaya ya lissafi me zai je ya dawo, sai ya aikata wani kuma ya dawo yana nadama, ko ba haka ba? Sai kaga mutum yana ta sintiri yana bin malamai, waya za a yi an samu matsala a gyara mai aure. A gyara aure keke ce? Ka yi aure saki uku kuma ka dawo ka ce a gyara ma, wani gyara ma ake? Shi yasa muke addu'a wa magabatanmu, musamman wanda suka tabbatar da masaban Malikiya. Duk wanda ya saki matarsa so uku da gangan, to a haramta mishi ita har sai an yi mishi azaba. Ka san ba azabar da ta kai a ce wani ya auri matarka, ko ba haka ba? Ƙarshen azaba kenan. Ba kuma auren ba aka ce har sai ya sadu da ita, hatta ta zuƙa usailata huwa ya zuƙa usailata. Ai me ake so a ɗanɗana maka azaba? Kai in wawa ne, sakin mace ka mai da shi kamar fira, ka gane abin ba mai sauƙi ba ne ba. Allah ka gafarta mana. Muna addu'a wannan aure Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikinsa. Babban malaminmu Malam Tahir da ya kai komo tun daga tasowar yarinyar nan har zuwa wannan matsayi da ta kai da ita da sauran 'yan uwanta, muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa aljanna ce makoma. Annabi ya ce duk wanda Allah ya bashi ‘'ya'ya mata guda biyu ya rene su, man ala jariyataini, mata ‘ya'ya mata guda biyu ya rene su, ya yi musu tarbiyya, bai fifita ‘ya'yansa maza a kansu ba, to sakamakon shi aljanna. To malam ba biyu ba ne, ‘ya'ya ne, anguwa ce ta musamman. Yanzu haka akwai saura su Khadija, su Safiya, duk suna kan layi. To su ma Allah ya kawo musu mazaje na gari da sauran ƴaƴan al'ummar musulmai gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya albarkaci wannan aure. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Abdullahi Abubakar Giro 2, muna godiya, Allah subhanahu wataala ya saka alkhairi. Lokacin da malam ya hau minbari yana cikin karatu, Allah rama sha zamanka, sai ga tawagan ango da ango shi karan kansa duk suna cikin masallaci yanzu haka tare da mu. Wannan sako da Sheikh Giro ya ainihin isar, abokan ango sun ji, shi ma ango ya ji. Insha Rahman yanzu za mu gabatar da ango Ustaz Umar Muhammad Inuwa, imam na masallacin Abu Huraira da ke Wuse Zone 7, insha Ar-Rahman, domin karatukan da ya jiyo tun daga shigowansa har zuwa yanzu, don malam ya bi ta kansu ya ainihin cire mana wasu fiƙihohi a ciki. Muna fatan yadda Allah subhanahu ta'ala ya kaddara ja ya faɗo, ja ya ɗauka, Allah muke roƙo ya sanya albarka. Dama haka al'amura suke. In Allah ya da muna sa ran cewa ja ya faɗo, ja ya menene? Ja ya ɗauka. Kun ga abin da daɗi kenan. A takbir. Ka akwai wanda sun kosa su koma gida. A takbir.
Allahu akbar.
Sai ce su mala idan suka ɗora mu da ba sa so a koma gida. Sai an gama.
جزاك الله خير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Allah rahma, assalamu alaikum. Ban gaishe ka ba shi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duk da mun zo a makare, amma mun saurari wani ɓangare wanda yake daga cikin ɓangarori masu muhimmanci, wanda shine Sheikh Giro Kaduna, wancan Giro Argungu, ya gabatar nasiha masu muhimmanci, kamar yanzu ake ƙara wato, kamar yanzu aka saukar da su, haka na ji a cikin zuciyata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ko da yaushe, ko ya ci gaba da ba mu ikon kyautata wa iyalanmu. Ni zan kaso in karkatar da wato nasiha ta a gurguje, ba in ɗora akan abin da suka ce ba, tun da saƙonsu tsakani da Allah ya shiga cikin jini da tsoka. To duk lokacin da na ga matasa an taru, na kan so in ɗan yi maganganu kaɗan waɗanda za su zanto kamar jan hankali ga su matasa ne. Wannan lokaci da muke ciki lokaci ne na ƙalubale mai tarin yawa. Ƙalubalen ko shi ne wato na yanayin rayuwa da ake ciki a wannan ƙasa da kuma al'ummar musulmai a duk duniya. Babban abin da matasa ya kamata su riƙe a wannan lokaci shine karatu. Kuma in aka ce karatu, ba karatu kawai na addini ba. Shi karatu na addini karatu ne na ibada, wajibi ne a kan kowa ya yi shi, ko da yawa ko kaɗan, wannan wajibi ne. To shi kuma a wannan duniyar da muke zaune cikinta, babu wanda zai tambaye ka game da wannan. Kuma gwargwadon yadda kake da shi da yawa, gwargwadon irin yadda za ka zanto wato kusa da Allah subhanahu wataala. Wannan matsalar shi daban. Amma karatun da nake magana shine karatu na boko, karatu na zamani. Wallahi babban abin da yanzu yake fuskantar mu na ƙalubale ga al'ummar musulmai, girmansa, inda al'ummar mu sun fahimta da kyau, to ba za mu yi wasa ba wajen karatu. Duk mutumin da yake da 'ya'ya guda biyu zuwa uku zuwa biyar, to ya kamata a ce saboda wannan ƙalubale da yake fuskantar mu, ya zanto a cikinsu an samu likita, a cikinsu an samu injiniya. Ko da mutum ɗaya ne daga ciki zai samu wannan, sauran biyar ɗin su yi wani karatun daban, ko da mai sauƙi ne. A cikinsu a ce an samu wasu wanda suka yi wasu ɓangarori da abin da ya shafi science da technology da engineering da abubuwa. Idan muka lura da abin da yake faruwa yanzu tsakanin Iran da America da Isra'ila, Iran ita kaɗai America da Isra'ila sun yi mata taron dangi. Jama'a, kun san abin da ya sa Iran take ta jansu har yanzu a ƙasa? Saboda matasansu sun yi karatu.
Karatun technology, karatun boko yadda ya kamata. A ƙasa malamansu da shugabannin da suke da kishin addini, an cusa wa mutane kishin ƙasa da kishin addini. Suna da kishin addini, don haka za ka ga mace cikin hijabi daga sama har ƙasa, amma ƙwararriyar injiniya ce ta nukiliya. Don haka idan aka samu matasa a cikin society irin namu na Rigasa nan, aka ce kowane matashi 10 akwai injiniya ko likita ɗaya a ciki. Sannan mu kuma masu karantar da addini mu cusa musu son addini da sanin inda aka fito da sanin manufa. To wannan al'umma sai zanto tana da alƙibla, za a ci nasara. Amma duk yadda ake, idan za mu zanto a tarwatse, a watse da kaza da duk wannan karatun da muke yi din da kuke gani a yanzu mun zauna an taru ana yin shi, wallahi za a zo lokacin da ba za a iya yin shi ba. A Rigasa, a unguwar musulmai, duk yadda kake jin kana takama, billahi lazi la ilaha za a zo lokacin da ba za a iya yin wannan. Saboda duniyar da ake ciki, manzon Allah da sahabbansa sun fahimci abin da Allah yake nufi wajen isar da saƙo da da'awa. Kafin wannan ya yi tasiri ku samu galaba akan abin da ya shafi duniya, sai kun fahimci yadda duniyar take tafiya, yadda duniyar take operating. In ba haka ba, wani can mashirmaci kawai zai zo da rundunarsa ya zo ya hana ku sallah, ya hana ku. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a ƙasar nan, a garin nan, Allah ya ji kansa, da ya taɓa cewa siyasa ta fi sallah, mutane suka yi ba aka masa gurguwan fahimta. Yanzu dan girman Allah, idan aka zo next January, February ko January za a yi zaɓe, idan aka ce maka ka fito kan titi, kan layin zaɓe, an zo za a ƙirga ƙuri'an ka, aka ce maka lokacin sallah, za ka saurari wanda yake ce maka lokacin sallah a wannan zamanin na Tinubu? To abin da Gumi yake nufi ke, ku zaɓi shugabanni mutanen kirki, ku karantar da 'ya'yanku su fahimci, su so addini, su fahimci zamani, abin da zamani ke ciki. Idan aka samu hafizai, sai zanto kuma hafizan na ce ga wani hafizi da likita, medical doctor, ga wani hafizi consultant in medical, ga wani hafizi engineer. Wannan gaba ɗaya. Sannan ba kawai haddan za a ba su, kamar yadda na faɗa, dole a karantar da su son addinin, kishin addini da son addini daban. Lallai ginshiƙin shi shine karatun, amma da yawa sun yi karatun, karatun yayi haka, su kuma sun yi na babu manufa, ba a fahimci addini ba, a fahimci inda aka sa gaba. To saboda haka matasa, muna jawo hankalinku kan dagewa wajen karatu sosai. Wannan baiwar Allah da Sheikh Giro yake ya faɗa, wannan baiwar Allah da ya yi maganarta, ku yi haƙuri, zan shiga wani abin nan da ƙila abin nan. Cikin abin da ya sa nake ƙaunarta, nake son ta, shine jajirtacciya ce wajen karatu. Bayan ta haddace Ƙur'ani da ƙira'a 10, yanzu kuma ta ce in na zo gidanka ina son in zama likita. To ai haka muke son duka matasan su zama ko? Mata wanda suka zama likitoci ko nurses sai su je su taimaka wa matanmu a asibiti. Injiniyoyi, ko ina za a yi gini, za a yi kaza, za a ana son a kera wasu makamai, ana sa a yi kaza, ana sa a samu orientation. Al'umma mu zanto akwai unity wajen fuskantar ƙalubale, ga matasa nan zarata masu himma. Don haka matasa, kar ku zanto 'yan ƙwaya, ku guji ƙwaya, ku guji shan ƙwaya, ko na codeine ko na tablet ko kuma ƙwayan local ones da yake cikin wato gota da ina ne da ake ɗiba a sha. Ku guji wannan, yana kashe future, yana kashe alƙibla, yana kashe mustaqbal. Ya zanto ba ku da manufa. Da haka a guji wannan, a guji ƙwaya, a guji daba. Kar ku yadda ku sa kanku cikin wannan. Yana daga cikin abubuwan da ya lalata matasanmu. An a cikin kasan su suna zama abokan zamanmu na ƙasa ɗaya, suna zama su yi shawarwari, su tattauna ya za a yi Ko a lalata tarbiyyar gaba ɗaya ko kuma a sassauta shi. Idan level ɗinka na kishin addini da son addini da manufa yana haka, a ce an dawo maka da shi haka, ya zanto ka kasa cimma abin da ya kamata ka cimma. To daga cikin abubuwan da suka tattauna akwai a jefa wa matasanmu ƙwaya. Isa lokacin da sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi na yanzu wanda yake kai ya dinga magana akan ƙwayan nan, mutane ba su fahimce shi ba. Kuma yana daga cikin abin da marigayi Buhari, shugaban ƙasa, yana daga cikin hikimomin da ya sa ya rufe boda. Ba za a fito a faɗa ba, mutanenmu da yawa ba su gane. Saboda da aka duba yadda quantity na ƙwayan da ake shigowa da shi Kano, abin yan uwan kun ji shi za ku sha mamaki. To a wannan aka samu aka rage, aka yi takulin shi, amma duk da haka ana shigowa da su ta wasu wurare, amma dai an rage quantity yayi yawa da yawa. Don haka lallai matasa ku zanto masu manufa, ku zanto masu karatu, ku zanto masu himma, ku zanto masu son Allah, masu son addini da son ƙasarku. Wannan shine abin da nake isarwa na saƙo. Kuma insha Allah ta'ala ku taya ni godiya wajen babana Sheikh Tahir, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙon Allah abinda ya sa abinda yake yi akan 'ya'yansa na tarbiyyar addini da ƙoƙarin ba su ilimi da makamancin haka, Allah subhanahu wataala ya ainihin wato cika masa burinsa kuma ya ƙara masa da sauran musulmai da suke tare a nan gaba ɗaya da ku da kuke cikin masallacin nan, Allah ya ƙara muku buɗi ku tarbiyyantar da 'ya'yanku irin yadda muka yi baku wannan shawarwari insha Allah ta'ala. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya haɗa mu gobe lafiya insha Allah. Insha Allah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Umar Muhammad Inuwa, Imam Masjid Abu Huraira da ke Wuse Zone 7, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka wannan aure da za a yi. Allah muke roƙo ya sa ja ya faɗo, ja ya ɗauka, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka. Lallai haƙiƙa malam ya taɓo ɓangarori masu ɗimbin yawa a cikin 'yan mintoci kaɗan. Gaskiya magana, ƙalubale dole a tsaya, matasa a tsaya a duba abin da ya kamata. Da malam yake cikin wannan magana sai na tuna da wani bayani na Sheikh Albani Zaria, Allah ka ƙara masa rahama. Kun san irin su Albani an yi rashi, Allah ka ji kansu. Albani ya ce attajirai sai ta faman zuwa umara, sai ta zuwa umara. Ga yara sun gama sakandare, maimakon su taimake su da kuɗin umara a gina al'umma, sai su ta faman zuwa umara. Wannan tunani ne mai kyau, idea ce mai kyau. Shi sa ka ga Malam Abubakar Gumi dattijan kirki, in ka je kana karanta littafin sa Mawqifi, kai ka san cewa wannan bawan Allah ya samu full orientation akan alkitabu was sunna. Dan haka wannan shine tunani. Lalle attajirai suke cikin unguwanni su tsaya tsayin daka su sa 'ya'yan al'umma su yi karatu. Kada kai tunanin 'ya'yanka kaɗai, tana iya kai 'ya'yan naka, tana iya yiwa gani ba su da rabo a cikin ilimi. To ka ji cewa duk 'ya'yan da suke cikin unguwa dukkan su 'ya'yanka ne, kowa kai iya bakin ƙoƙarinka ya zama wani abu. Su Ahmad Bello Sardauna, Allah ya ƙara musu rahama, sun ta tattaro 'ya'yan mutane ne baki ɗaya, da nasin da wanda ba nasu ba, su dai kawai ƙasar kawai ta rayu. To haka ake so mu riƙe wannan idea ɗin, ka ji cewa unguwar ta rayu, garin ya rayu, jihar ta rayu, ƙasar ta rayu. Wannan shine mafita. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana albarka. Za mu gabatar da Fadilatul Sheikh Tahir Umar domin ya gabatar da addu'o'i da kuma wasu jawabai zuwa ga ainihin 'yan uwa da aka haɗu, wanda galibin mu nan ɗalibai ne ga ainihin malam, kuma a wannan rana malam yana gabatar da karatu. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya saka wa malam da alkhairi. Kafin ba malam abin magana, kar in manta, masu son wannan karatun ta hanyar audio za su yi amfani da wannan namba ɗin 080 6323 sai 05 78, 08063230578. Wanda yake buƙata sai ya sallama, sai ya ce masallacin Abdurrahman bin Auf da ke layin Bola, insha Allah zai samu wannan karatuka da aka gabatar da.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara sanya lokaci kuma ya kaddara zuwan lokaci. Duk abin da aka sanya ma lokaci da sannan na tafi, kuma Allah ta'ala ya ara mana rayuwa ya mana jinkiri har muka ga lokaci. To da mu da ku muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwar mu albarka. Na biyu, ina amfani da wannan dama domin godiya ta musamman ga kwamitin da'awa na masjid na Jami'u Muhammad Al-Hubaish, wanda su suka ɗauki nauyin shirya wannan muhadara ta mata ta gudana ɗazu, wanda Malam Ibrahim Adam Almadani ya gabatar a Masjidu Anas bin Malik, wanda aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya. Yanzu kuma ga wannan ta gudana da jeren giyar malumma, alhamdulillah. Yan uwa, Allah ya saka ma kowa da alkhairi ya ƙara musu basira. Abu na biyu, godiya ga kwamitin wannan masallaci Masjidu Abdulrahman bin Auf da ke kan wannan layi na layin Bola ko Zangon Aya, masarautar Makera, gundumar Riga Sakar hukumar Igabi a wannan jiha da mu ta Kaduna. Tun daga ciyaman Alhaji Abdulhamid da sauran membobi, muna godiya ƙwarai da damar da aka ba da. Allah muke roƙo ya saka da alkhairi. Yan uwa masu ɗauke-ɗauke na alkhairi domin yaɗawa su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa da sanarwar ta je gare su kuma suka zo domin su yi mana kara a samu a haɗu don a yi zumunci, wasu ma an daɗe ba ga juna ba, wannan munasaba aka samu haɗuwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mu kowa da alkhairi. Sa'annan na'am. To alhamdulillah, DG Kaduna State Interfaith kenan. To muna godiya Tahir Umar Tahir, Allah ya saka da alkhairi. Addu'a muke roƙo a wurinku shine Allah ya sanya mu wannan aure albarka da sauran aurarraki na 'ya'yan musulmi. Bayan Allah sun zo sun nema, alhamdulillah, bayan dukkan abin da za a iya yi wanda addini ya yarda an kuma ba su. Abin da ya rage shine mu haɗu mu ɗaura a tabbatar don a yi shaida, daga nan kuma a kama hanya domin a je a fara rayuwar aure a matsayin sabon faifai. To Allah ta'ala ya ba shi ikon yi mata adalci, kuma ita ya ba ta ikon yi masa mene biyayya. Ina irin wannan addu'a ga dukkan 'ya'yan musulmi da sauran ragowar 'ya'yanmu da ke gida, 'ya'ya mata na musulmi da ke gabansu, Allah ya azurta su da mazaje na gari. Allah ya ba su mazaje na gari. Allah ya ba su mazaje na gari. Allah ya ba da yadda za a yi domin su ma a aurar da su. Duk abin da zai zama mai tsanani Allah ya sauƙaƙa, duk abin da zai zama mai wahala Allah ta'ala ya kawo shi cikin sauƙi. Ƙasarmu Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Muna ma auren su addu'a, muna cewa barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khairin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah za mu kira ladan domin ya zo kira sallah.